An ja hankalin matasa da su kaucewa ɗabi'ar shaye-shaye da harkar daba domin zamtowa mutanen kirki. Kiran ya fito ne daga bakin Sayyada Ummul Khairi da Abba a yayin ƙaddamar da littafin ta mai suna Kano Mazan Jiya da na Yau da CD na yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyada Ummul Khairi ta bayyana cewa ɗabi'ar daba da shaye-shaye na haifar da naƙasa a cikin al'umma, wanda hakan ke gurɓata rayuwar yara masu tasowa.
Na shirya shi ne saboda tarihi na mazajen jiya da na yau na jihar Kano, gwarzaye fitattu wanda suka bada gudunmawa duk wani ci gaba da Kano ta samu to da taimakon su ne. Don haka na zo na tara wannan taro domin in kaddamar da littafin da na wallafa tarihin jihar Kano. A cikinsa za ka san jihar Kano, ƙofofinta, kasuwanninta, local government ɗinta da gwamnonin cikinta da kowa, manya malamai har zuwa 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Wannan shine karo na farko, kuma insha Allah yanzu aka fara. Alhamdulillah, na samu gudunmawa da goyon baya ta kowace siga, ta ko ina da hannun al'umma a nan. Ba abin da zan ce sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ina kira ga 'yan uwa, musamman 'yan asalin jihar Kano, da su ɗauki wannan littafin su karanta shi. A cikin su za su san Kano, su san tarihinta da irin jajircewar da aka yi kafin ta zo matsayin da take kai. Domin Kano gari ne mai tarihin da har yanzu babu wata jiha da ta kai shi. Sannan kuma za su ga ƙoƙari da gwarzayen mazan jiyar na yau suka yi a cikin wannan littafin. Sannan kuma ina kira ga matasa da masu ɗabi'ar shaye-shaye da kidnapping, duk su bari, su zo su ɗabi'a mai kyau, su koyi da waɗannan jarumai mazan jiya da na yau domin kawo ci gaba a cikin al'umma, su zama abin alfahari ko bayan babu ransu.
Sannan ta ja hankalin iyaye game da kula da tarbiyyar yaransu domin zamtowa mutane na gari a cikin al'umma. An ƙaddamar da littafin wanda ya kasance na ɗaya, ya ƙunshi kafuwar Kano, malamanta, 'yan kasuwarta, 'yan siyasarta da sauran abubuwa da dama da suka shafi Kano na da da na yanzu. Sayyada Ummul Khairi ta ce tana fata al'umma za su yi koyi da abubuwan da littafin ya kunsa. Taron, wanda ya kasance karo na farko, ya gudana ne a ranar Lahadi a ɗakin taro na Mumbayya da ke unguwar Gwammaja a Kano. Taron ya kuma samu halartar manyan malamai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sauran dubban mutane maza da mata. An gudanar da taron ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.